Babban shehunmu Shehu Al'aminu Sairawi ya yi mana abun da ba mu zata ba, ba mu zata ba.
Manya, manya.
Shehu ya ɗauki juldi ya aje a inda ba mazauninsa ba, ba muhallinsa ba. Yanzu menene fa'idar kawo wannan baiwar Allah, wannan baiwar Allah a gidan sarauta, a gidan sarauta?
Manya.
Haba, haba shehu. Da kuma wannan da wannan abin takaici, da kuma wannan da wannan.
Manya.
Kuna kallon su muridai. Ta ya wannan yayi kama da suka yi kama da waɗanda ya kamata a samu ma a kusa da gidan sarauta?
Manya. Manya.
Wani abun alhini ne da takaici a ce an ɗora irin waɗannan juludin a mazaunin ‘'ya'ya a gurin sarki. Kayya, kayya.
Manya.
Fatar da muke guda ɗaya shine Allah ya sa a ƙarshen lamari dai mu riska cewa dai agololi ne aka kawo, su zama agola ne, don in ba agola ba ne an samu matsala, an sami matsala.
Manya.
Kuma muna ba da shawara ga babban shehunmu da ya gaggawan sauke su, don suna ɓata ran muridai da awam. Muridai sun kawo ƙara, an ɗauki koɗaɗɗen juldi, koɗaɗɗen juldi a saka a ce 'ya'yan shehu ne, a ce 'ya'yan sarki ne. Taya, taya, kayya, bai kamata ba, bai kamata ba. Ka yi mana laifi, ka yi mana laifi. Kuma muna fatan ka gurfana a gaban zawiya, ka zo ka ba da haƙuri, ka zo ka ba da haƙuri.
Manya.
An sosa mana rai.
Manya.
Ta ina ma ya kamata a ce an haɗa wannan, an haɗa waɗannan da wannan da wannan da wannan? Taya? Ai haɗin ma bai yi ba, haɗin ma ai bai yi ba. Kowace ƙwarya da magoginta, ƙwarya ta bi ƙwarya.
Manya.
An ɗauki ƙwarya an haɗa da akushi.
Manya.
Kayya.
Manya.